Ilimi ne hasken rayuwa, shi ya zamo mana garkuwa, ya zama tamkar ruwa, idan ba shi ba rayuwa, shi ya saka na yi tsarguwa, idan ban ba da gudunmawa. Yanzu na aje mantuwa, ga baitoci na zuba. Ƙungiyar ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya daura. Abu Yasir Institute Hausa ke yaɗawa al'umma. Jami'a Islamiyya sunanta ya gama duniya. A gida Najeriya ta ƙyanƙyashe 'ya'ya da yawa. Daura suka shirya mana da ɗaliban ilimin bana. Dole ne mu jinjina ga malamanmu gaba ɗaya. Ƙungiyar ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya daura. Abu Yasir Institute Hausa ke yaɗawa al'umma. Abu Yasir Institute Hausa, ko nesa ko kusa, idan ta ji daura ba ta ƙasa a gwiwa ta ba da gudunmawa. Yaɗa addini take, a tarbiyya ba ta sake, ‘yan uwa kuma riƙe, mu taimake ta ta kai gaba, mu taimake ta ta kai gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ina mana fatan alkhairi, kuma ina taya mu murnan kasancewarmu tare da ku a cikin wannan dauran bi umumiha da kuma wannan muhadara ɗin bi khususiha. A ƙarƙashin wannan, ina gabatar muku da ɗaya daga cikin malamanmu, Honorable Dr. Abdulmajid, wanda na san da yawan ku watakila sun taɓa ganin shi a media. Yawwa, masha Allah. To, alhamdulillah. Malam ya yi tattaki tun daga garin Kaduna, ya zo shi kuma domin halartar wannan daura ɗin. Kuma albishir ɗin da zan muku shine, inda malam ya fara zuwa shine wannan majalisin. A ƙarshe zan muku wasiya. Abin da za a tattauna a cikin wannan zama da ake yi shine daurul mar'a fi insha'i aljil alqadima. In ban manta yadda asalin content ɗin maudu'in yake ba, shine rawan da mace za ta taka wajen samar da al'umma ta gari mai zuwa. Kun san duk abin da ya riga ya girma, aka riga aka rayu a ciki, ba shi ba ne matsala yanzu. Me matsala? Mai zuwa na gaba. Shi yasa ko Turawa sai suke cewa "A fool at 40 is a fool forever." To duk wanda yanzu ya riga ya girma akan wata ɗabi'a da sauransu, shi canza shi yana da wahala. Amma ya za mu yi mu yi maganin matsalolinmu shine masu zuwa, ya za a yi a musu gini mai kyau, su taso mai kyau. Waye yake tare da al'umma masu tasowa? Ku ne. Yaya za ku yi ku ɗora waɗannan al'umma a kan turba? Me suke buƙata da me suke buƙata shine abin da za mu mai da hankali a cikin wannan muhadara ɗin, mu ji ɗaiɗaikun abubuwa da kuma abubuwa gama gari wanda kowace take da ikon ba da gudumawa a kai. Don haka ina tsammani a cikinmu za a samu kyakkyawan sauraro. Sannan kuma wasiyan watakila sai a ƙarshen muhadara zan muku wasiya. Don haka ga malam nan gare ku. Akwai abubuwan da na faɗa, na ji babu wanda ya tambaye ni a ciki, shi ma sai daga baya watakila in ƙara muku bayani. Allah ya ba da ikon sauraro. Assalamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala Da ya tara mu da ku a cikin wannan wuri mai albarka, a bigire na neman ilimi na karatu. Kuma ni ina godiya ga Allah musamman akan abubuwa. Na farko, ban taɓa zuwa Mina ba sai wannan karan. Abu na biyu kuma, zuwa na kenan na haɗu da kuma wannan fuskoki masu albarka. Da ku za mu fara kamar yadda Sheikh Honorable Dr. Mahmud yake faɗa. Gaskiya ban na zo, Allah bai sa na shiga wani aji ba sai nan na fara insha Allah. To kuma sai gashi an samu matashiya da za mu tattauna wadda take mai girma sosai, mai amfani. Abin da ya shafi rayuwar mace da tasirinta a kan gina al'umma babban maudu'i ne kuma babban al'amari ne wanda ya kamata mu sani, mu san tarihi, mu san gudunmawa da mata suke badawa wanda ba a taɓa samun wanda ya yi irin abin da suke yi ba. Kuma ta hanyar su ake samun abubuwa da ake buƙata a rayuwar nan ta duniya da lahira. Shi yasa abubuwa muhimmai da ya kamata ku sani shine tarihin ire-iren waɗannan matan. Abu na biyu, wato a rayuwanku a yau da haƙurin da ya kamata ku yi saboda samar da irin abin da waɗancan mata suka samar. Abu na farko, zan ba mu labarin mata guda uku a taƙaice. Daga nan wurin kuma sai mu kwatanta shi da rayuwarmu, kuma sai mu ga wani hali muke ciki a yanzu. Saboda kamar yadda nake yawan faɗa, yana da wahala ka samu dama kowane ɗan adam, laqad khalaqnal insana fi kabad, kowane ɗan adam na da damuwa. Amma musamman idan ka samu mace, duk mace in ka tambaye ta ka ce akwai damuwa, za ta ce akwai damuwa. In aka fara lissafowa abin nan, a matsayinta na uwa, a matsayinta na wadda ke fama da miji da sauran, saboda mazan ba su da kirki, yawancinmu muna yawan ɓata mata rai. To haka kuma kafin a aure shi ma wa za a aura ɗin, fafutuka dai ga ta nan kala kala. Shi yasa bokaye suke amfani da wannan daman. Da an kira mace sai a ce wacce akwai wata matsala babba da ke damunki. Haka wata ta kira ni take tambaya na, ai ya ce wallahi akwai matsala akan kaza kaza. Na ce mata, ke kin taba ganin macen da bata da matsala? Na ce to abin da boka yake amfani da shi kenan, kawai sai a ce miki na da matsala, yake ce wallahi da gaske ne. Saboda a lokacin ma watakila a ranan kafin baban yaran ki ya fita da ya bata miki rai, ga matsaloli, kina so ki taimaki iyaye, ga kaza ga kaza, ga yara ba sa ji, gashi an ce za a kore su kuɗin makaranta. Wani uban ma an ce za a kori yaran shi sai ga a lokacin yake fara bacci mai daɗi, ke kuma ba kya iya bacci. To za ku ga damuwar da yadda kuke ɗaukan al'amura da muhimmanci ba kamar yadda mu muke ɗaukan al'amuran ba. Shi yasa duk wanda ya mori uwa to ya mori abin da ake buƙata duniya da lahira. To akwai wasu mata guda uku da zan ba mu labarinsu a taƙaice, wanda za su zama mana misali, kuma waɗanda suka yi wani abu na ban mamaki a duniya wanda ba a iya shafe shi ba zuwa yau ɗin nan. Mace ta farko ita ce wadda ake ce ma Asiya bintu Muzahim. Asiya bintu Muzahim. Idan na yi karatu ina yin tambaya bayan an gama karatun. An gane ku, saboda haka a kiyaye abu nan. Asiya bintu Muzahim ta fuskanci ƙalubale wanda har zuwa yau, har zuwa duniya ta naɗe, ba za a taɓa yin wani mugun mutum ba irin mijinta. Ba a taɓa kafiri irin mijinta ba, shine Fir'aun. Matan Fir'auna. Ke kanki kafin a shiga cikin kissan Asiya, in aka ce maki yau a ce wane mijin shi shine Fir'auna, aikin san labarin ya zo ƙarshe. Saboda shine ya ce ana rabbukumul a'la, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Alƙur'ani bai taɓa labarin wani mutum ba kangararre kamar labarin Fir'auna. Saboda Fir'auna da kuma gwagwarmayan da Annabi Musa ya yi, ake ta labarin Musa da Fir'auna, Musa da Fir'auna, har wani daga cikin magabata yake cewa kadal Qur'anu an yakuna kullahu Musa. Saura ka ɗan Qur'ani ya zama gaba ɗayan shi Annabi Musa ne. Saboda me? Saboda girman wanda suka fafata da shi. To yau ki duba a ce wai matar wannan mutumin ita ce Allah subhanahu wata'ala zai ambate ta a cikin Alkur'ani a cikin muminai. Wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibn li indaka baitan fil janna.
Wa najjini min fir'auna wa amalihi. Kun ga da nassin Qur'ani, wa najjini min alqaumi adh-dhalimin. Take addu'a, take cewa ya Allah, gida nake so, katotan gida a cikin aljanna, saboda imani da tsoron Allah da haƙurin da ta yi da Fir'auna. Fir'auna da kuke gani, bayan wahala da Annabi Musa ya sha, kun san yadda aka yi Annabi Musa har ya taso, har aka haife shi. Da aka haifi Annabi Musa, saboda bala'i na mulkin Fir'auna, ya riga ya ba da sanarwa a gaba ɗaya zurriyan Banu Isra'il, duk wani jariri da aka haifa a kashe shi, a kawo shi a yanka shi. Alƙur'ani ya yi amfani da salo guda biyu wurin ba da labarin. Wani lokaci ya ce yuzabbihu abna'ahum, shi Fir'auna shi ke yankawan. A wasu wurare yuzabbihuna abna'akum, suna yanka 'ya'yanku. Saboda haka zai iya ɗaukan fassara biyu: ko Fir'auna dama shi ya dokan, waziransa da sojojinta suke ɗauko jariri su yanka, amma tun da shi ya ba da umarni sai aka ce yuzabbihu. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yasta'hi nisa'ahum, saboda shi ke ba da umarni. Ko kuma ya ɗauki ma'ana na biyu, tun da duk ba wanda ya ga me ke faruwa, a matsayin shi na Fir'aunan, watakila lokacin da za a yi inauguration, sanda za a fara yanka jaririn farko, shi ya zo da wuƙa ya yanka jaririn. Zai iya ɗauka wannan ma'anan. Saboda haka babu rashin imani da ya wuce wannan, a ce mijinki shi ke yanka jarirai. Akwai bala'in da ya kai wannan? Babu. A haka a cikin wannan rintsi aka haifi Annabi Musa. Dole mahaifiyar Annabi Musa, saboda tashin hankali, ta sanya shi a cikin ruwa, a cikin kwale-kwale ta sake shi, saboda babu yadda za a yi. Duk da cewa akwai wahayi na Allah, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i, zuwa ƙarshe. Haka aka sa shi, fa alqihi fil yammi wala tahzani da sauransa, har ya isa zuwa ga gidan Fir'auna. Asiya ta ɗauki Annabi Musa, ta fara rainon shi, ta gamsar da Fir'auna cewa wannan mu yi haƙuri ka a yanka shi, mu bar shi, mu riƙe shi. Asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada, zai iya mana amfani. Amma saboda a nuna mai iko da ƙuduran Allah, wanda zai kawo ƙarshen mulkin shi a gidan shi zai raine shi. To amma ku duba tausayi na me, na zuciyan Asiya. Shi yasa yanzu za ki ga tashin hankali idan aka ce ga mace mara imani, mara tausayi. To ya aka yi mata suka koma haka? Ki ga mace saboda mijinta ya ɓata mata rai ta wurgar da yaro, ta kama hanya ta tafi. Saboda me? Saboda ta ɓata ma wai mijin rai. Ina mata suka kai ga wannan? Mata an san su su ga yaro akan hanya su yi kwalla, su yi bakin ciki akan halin da yaron ke ciki, ba nasu ba ma. An san mace duk bala'in rigimanta da kishiyarta, idan aka zo kan maganar ɗa ƙaramin yaro na kishiya, ba ta iya cutar da shi saboda rahama da tausayi. Kuma inda wannan kishiyan za ta faɗi ta mutu, za ta riƙe wannan yaron da imani. Mace mai tausayi kenan. Amma yanzu mun samu mata da idan kishiyarta ta mutu, tun daga ƙanƙantan wannan yaron za ta ci gaba da azabtar da shi har illa masha Allah. Akwai wani mutum wanda na samu labarin shi kai tsaye daga wanda ya san shi. Ya zo, mahaifiyarsa a idan mutane ita ce mahaifiyarsa, tana gadon asibiti, yana mata kaza, duk abin da take so, ya kashe mata kuɗi, a zo a kai ta asibiti mai kyau, ya kai ta umara da me. Ta zo tana gadon asibiti, asibiti mai kyau, ya kashe mata kuɗi. Ta buɗe baki tana, "Wane ka yafe mu," yana, "Ba zan yafe miki ba. Wane ka yafe mu," yana, "Ba zan yafe miki ba." Aka ce, "To me taimaka?" Ya ce, "Ai ni na ɗauka ita ce mahaifiyata, amma saboda bala'i da azaba da baiwa Allah nan ta yi min," ya yi ta lissafo nau'ukan azaba. "Me yasa to kake kyautata mata?" Ya ce, "Saboda mahaifina, matan mahaifina ne." Amma maganan yafiya, babu yafiya. To ina aka samu wannan tsaurin da wannan zafin ran a zuciyar mata? Kuna kallo abin da Asiya ta yi ma Annabi Musa. Haka ta riƙe shi, ta yi tarbiyyan shi har Allah subhanahu wata'ala ya sa ya girma, Allah ya aike shi, aka zo har ranar da aka zo aka yi mai wahayi, aka ce ya fitar da Banu Isra'il. Ya tafi bakin ruwa, ya daki ruwan nan da sanda, ya shiga ciki.
Shi kuma bayan ya wuce, Fir'auna ya shigo, aka halakar da su. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin wa numakkina lahum fil ard wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun." Masha Allah, naji akwai alaramomi, sai karasa ayan ake yi. Ashe ana karatu a Niger. Kai jama'a. Malam Mahmud, wallahi ni na ɗauka da an ɗan nutsa cikin Ƙur'ani gaba ɗaya ɓacewa za su yi. A'a, kai, wallahi tallahi malam. Allahu akbar. Wannan ita ce mace ta farko. Kun ji gwagwarmayar da ta yi, amma babban darasin da ya kamata mu ɗauka, Annabi Musa yana daga cikin ulul azmi minar rusul, wanda Allah subhanahu wataala ya umurci manzon Allah akan in zai yi haƙuri to ya yi haƙuri irin nasu. Wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Yana daga cikin manya-manyan annabawa. Kai, saboda matsayin Annabi Musa, lokacin da manzon Allah ya Isra'i da Miraji a sama ta biyar da ya haɗu da annabi, aka nuna manzon Allah tarin jama'a, aka ce waɗannan ga su nan wanda za su shiga aljanna ne. Manzon Allah ya ce, "A wannan ai al'umma ta ce." Aka ce, "Haza Musa wa qaumuhu." Sai ba al'umma ka bane, wannan Musa ne da tawagarsa, saboda yawan tawagar. To sai daga baya manzo Allah da aka nuna mai mutane har suna haɗewa da sararin samaniya wanda suka fi wancan, sai aka ce, "Ai wannan al'umma ka ne." Sai Annabi Musa yake tambayan Allah subhanahu wataala, yana kishi, ya ce, "Ban san cewa Allah za a yi wani bayana ba wanda zai samu galibin al'ummarsa, da yawa daga cikin al'ummarsa su shiga aljanna sama da yadda al'ummata za ta shiga." Allah ka samu a ciki. Annabi Musa yana kishi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ku duba girma da matsayi na Annabi Musa. Annabi Musa, Allah subhanahu wata'ala ya ba shi matsayi mai yawa. Annabi Musa in dutse ya mai ba daidai ba sai ya zane shi, dutse ya ta ihu. Annabi Musa an zo za a ɗauki ran shi, ya caki hannun shi, ya huda ma mala'ika ido. Mala'ika ya koma yake ce ma Allah subhanahu wata'ala, "Wannan bawa naka baya son ya mutu." Aka ce, "To ka je ka tambaye shi me yake so na ƙarin shekaru." A nan Musa aka zo wurin shi, ya ce, "Bayan waɗannan shekarun, idan na zaɓi malala gashin tinkiya, idan sun ƙare wannan shekarun sai me?" Aka ce sai mutuwa. Ya ce, "To tun da dai ba makawa sai an mutun, kawai a mutun yanzu." Yana da ƙarfi, yana da matsayi a wurin Allah subhanahu wataala. Waye ta yi tarbiyyan Annabi Musa? Mace. Mace. A lokacin da babu masu imani, babu masu taimako, mahaifiyarsa ma ta haƙura, bata ma ko labarin mahaifiyar Annabi Musa sai kaɗan aka bada a Ƙur'ani. Amma ku duba yadda mace ta riƙe Annabi Musa har ya kai inda ya kai, ya kai matsayin da yanzu in dai ana magana annabawa manya sai ka sa Annabi Musa alaihi salam. To wannan mace ta farko kenan. Sanadiyyarta aka samar da Yahudawa da da'awar da waye da duk wani da'awa da Annabi Musa. Har yau akwai masu bin Annabi Musa, masu karanta Old Testament, Attaura kenan, littafin Annabi Musa. Saboda tasirin mace ƙwaya ɗaya, ita ta ƙwace shi, ta hana a yanka shi, ta yi mai tarbiyya, ta yi mai komi. Shi yasa da ta tashi addu'a ta ce, "Allah, gida nake so a aljanna," saboda ta kai ta nemi gidan. Gidaje ma malam. Tunda Annabi ya bamu labari ya ce talakan gidan aljanna shine wanda bayan an rufe wuta, an ƙona mutane, aka ce a je a binciko wake da mithqala zarratin cikin imani, a je a lalubo a fito, har sai da aka kai mutum na ƙarshe ɗan kaɗan ne imanin shi, mutum na ƙarshe. Manzan Allah ya ce ya fito a wahalce daga wuta, to kuma bai cancanci ma ya shiga aljanna ba. Haka nan dai aka ajiye shi kusa da wuta, idan zafin wuta ya zo ta nan ya ƙona shi, in ƙanshin aljanna da ake ji daga shekara 500 sai ya ɗan ji ƙanshin aljanna, sai ya ce, "Ya Allah, ya Allah, ka ɗan matsar da ni daga wannan wutan, qad qashabani rihuha, ina jin baƙin wato warin wutan jahannama ya dame ni." Aka ce, "Me kake ce?" "In Allah ya yarda Allah, daga ba zan ƙara tambaya wani abu, abin da nake so ƙofar wutan nan da aka ajiye ni a ɗan matsar da ni ya Allah, ɗan gaba gaba kaɗan. Abin da nake so ke nan, ai ni ka gama mun komi ya Allah." Allah ya ce a rubuta, a yi alkawari, aka yi alkawari.
Aka matso da shi wurin, ya daina jin mene kanshi da warin wuta. Sai can sai ya hango wasu bishiyoyi malam lullubabbu a hanyar aljanna kafin fa a shiga aljanna. Sai ya ce, ya Allah, wancan bishiyan. Aka ce, haba dan adam, haba dan adam, an yi alkawari, an yi kaza, an yi kaza, an ce babu abin nan. Ya ce, ya Allah, kai ne arhamur rahimin, ka yi haƙuri daga wancan bishiyan. Ai ni wancan bishiyar da nake gani ba ita bace aljanna. Aka ce ya ce, in dai na je wurin wannan bishiyan, ya ce ni an gama mun komi. Aka zo aka yi alkawura da mala'iku da shaidu da komi, aka kai shi ƙarƙashin bishiya, ya zauna, masha Allahu am yamkus, ya ɗan zauna kaɗan a cikin wannan bishiyan. Sai can sai ya hango mu, ga mutum muna ta hada-hada na ta Malam Mahmud, mun gaisa a cikin aljanna. Ya ce, kai wancan kamar honorable ba shine, wallahi ne ne ne, ga Malam Mahmud, a ga su Hajiya Ɗantani, ga su Hajiya Aisha, a ga 'yan daura, inna lillahi. Saboda yadda Allah yake suranta musu aljannan, za a suranta mata kamar irin a cike take, muna matse, ana ta wahala, ga munan da 'yan daura, wani na ce ma wani, kai dan matsa mana, haka zai ga aljanna daga wurin, amma kuma muna cikin jin daɗi. Ya ce, ya Allah, ɗan cikin dandazancen, ya Allah, a ɗan shigar da ni daga bakin ƙofa. Fayutakhayyalu ilaihi annaha mal'a, sai a nuna mai aljanna a matsayin a cike take. Ya ce, to ga ta a cike, amma to Allah, a ajiye na a bakin kofan ta yadda duk wani kanshi da abubuwan aljanna, kai ni ko ayaba ne a rinka wurgo min daga waje, ya ishe ni ya Allah. Allah subhanahu wata'ala yake cewa an yi alkawari da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani, wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da lakabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.